Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar babbar magana wai an ce da makasau bawa. An sace birkin jirgin sama 80 a filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke nan birnin Dabo. Fargabar faduwar jarrabawa ya sa wata ɗaliba a nan Kano ta yanke jiki ta faɗa cikin makaranta, kuma har ma tuni rai yayi halinsa. Ƙungiyar tagwaye sun amsa kiran sojoji na neman a zo a ringa ƙulla auratayya da 'ya'yansu, har ma sun fara tunanin hanyoyin da za su bi domin kutsawa cikin barikin sojojin ba tare da an samu tangarɗa ba. Shi kuwa wani aljani ya shiga tarkon alƙali bayan da aka gano cewar ashe aljanin boge ne, daidai lokacin da shi ma wani mai ƙarfin hali da ya saci babur ɗin ma'aikacin kotu a harabar kotun ya gamu da fushin alƙali. Su kuwa likitoci sun gano yankin ƙwaƙwalwa da ke sakin sinadaran da ke sawa mutane su ringa yin soyayya. Kaɗan kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, wanda muke fatan ƙarƙare shi da wasiƙar mu ta kaico. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kai tsaye yau za mu faro shirin ne daga kotu, inda aka gurfanar da wasu mutane a gaban wata kotun majistri da ke Noman's Land bisa tuhumarsa da sace birkin jiragen sama har guda 80 mallakin kamfanin jiragen saman Azman. Mai shari'a Faruk Ibrahim na kotun majistri mai lamba 70 ya aike da mutanen zuwa gidan wakafi bayan tuhumarsu da laifukan haɗin baki da aikata sata. Kunshin tuhumar da ake musu ya bayyana cewar a ranar 11 ga watan jiya ne wani mutum mai suna Otaru Bashir, ma'aikacin kamfanin jirgin saman Azman, ya yi ƙorafin cewar mai gadin kamfanin ya haɗa baki da wasu mutane sun kuma sace musu birakun jirgi har guda 80. Kuma ana ma zargin sun sace birkin ne a filin jirgin saman Malam Aminu Kano. Sai dai mutanen sun fa musanta, an kuma sanya ranar 11 ga watan gobe domin fara sauraron shaidu. Wakilin Yusuf na Daba Ismail ya rawaito mana cewar mutanen da ake zargin sun hada da Nuhu Awwalu da Alhaji Yakubu Bala da Emmanuel Luka sai kuma Safiyana Abdullahi. An dai aike da su zuwa gidan wakafi, kuma tuni an fara samun wasu daga birakun daga hannun guda daga cikin waɗanda ake zargin. Tuni ma an sanya su a cikin exhibit. To Allah ya kyauta. Shi kuwa wani aljanin ƙarya ya gamu da gamansa bayan da ya karɓi kuɗi tsababa daga hannun wani mutum da sunan wai zai yi masa wani kulumboto. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin da ma ƙarin wasu labaran daga kotu.
Tun kimanin shekaru 5 aka gurfanar da Umar Bala Badawa a gaban kotun majistare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Rakiya Lami Sani bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da tsoratarwa da cin amana da kuma samu da kuɗin jabu. Ko bayan karanto masa a lokacin ya musanta, kotu kuma bayan tsawon lokaci ta same shi da laifi, hakan ya sa kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 14 ko tare naira 80,000, haka kuma zai biya ramkon kuɗi naira 500,000 ga shi mai ƙara, idan kuma ya kasa biya zai kwashe shekaru 2 a gidan gyaran hali. Tun asali da Aliyu Haruna Usman shine ya ƙararsa akan ya karɓi kuɗaɗensa da nufin zan yi masa addu'a tare da wasu mutane, kuma ya fito masa a matsayin aljani har ma ya tsorata shi wajen karɓar kuɗaɗe, hakan ya sa ya dinga siyar da kayayyakinsa yana miƙa masa kuɗaɗen. A wani labarin kuma, da kotun majistare mai lamba 18 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Awwal Yusuf, 'yan sanda ne sau gurfanar da Kabiru Musa ɗauke da takardar tuhumar shiga waje ba da izini ba da samu da kayan maye da sojan gona da kuma samunsa da makullan kimasta da ke iya buɗe ko'ina. Lawan gwamnati ko mai gabatar da ƙara Barista Jamilu Abubakar ya roƙi kotu ta bada dama a karanto masa, kotu kuma ta umarci jami'inta wato Nura Kabir da ya karanto, ko bayan karantowar nan take amsa laifinsa, amma ya ce matarsa ce ba ta da lafiya shi yasa ya aikata laifin. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 12 ga watan 12 na wannan shekarar domin yi masa hukunci. Kuma jami'in gidan gyaran hali Jamilu ya kasai ya tafi da shi ga ɗan alkali. An dai same shi da zuwa harabar kotun majistare da ke gyaɗe-gyaɗe, ya kuma ɗauki babur ɗin wani ma'aikacin kotun, daga bisani aka kama shi a kuma gurfanar da shi a gaban kotun.
To Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. To daga kotun kuma sai batun halin tsaka mai wuya da 'yan sanda ke tsintar kansa a ciki idan sun yi ritaya, inda wata sadarar cika ka'ida ke zame musu tuƙin tuwon tulu wajen karɓar haƙoƙinsu na ritaya.
Wato dai duk ɗan sandan da ya ritaya akwai wasu takardu da yake kaiwa domin isarwa ga hukumomin da za su biya shi haƙƙinsa. A ciki kuwa hadda wata hatsabibiyar takarda wacce za ta nuna cewar bankin da kake ajiya ba sa bin ka bashi, wato letter of indebtedness. Duk ɗan sandan da ya yi ritaya akan buƙaci ya kawo waccan takarda, kuma idan babu ita ko sisin kwabo ba zai samu ba. Amma inda gizon ke sakar kuma shine idan banki na bin ka bashi, tunda dai an ce bashi hanji ne yana cikin kowa, to fa babu yadda za a yi a biya ka haƙoƙinka har sai ka je ka biya bashin ka karɓo waccan takarda. Wannan yakan sa mutum ya kammala aikin 'yan sanda amma ya zauna shekaru bai samu haƙƙinsa ba, domin idan ka ci bashin banki ba ka da hanyar biya, babu ɗagin da za a yi maka na biyan ka kuɗinka, alabashi su bankin sai su cire abin da suke binka, lamarin da 'yan sanda ke kokawa. Yusuf Muhammad Alkali ASP ne mai ritaya wanda shi ma ya shiga yanayin katankata na mutuwar bakin almuru. Gashi ya yi ritaya bayan gama jefa rayuwarsa cikin garari, amma banki na binsa bashi kuma babu yadda zai yi ya iya biyan kuɗin da bankin ke binsa. Gashi kuma sai ya kai takarda daga bankin cewa ba a binsa bashi sannan ne za a biya shi kuɗinsa. Don haka yake roƙon mahukunta da a sassauta wannan shi Umar doka marar kan gado.
Abin da ya shigo da ni Inda Ranka shine cewar hukumar 'yan sanda ba za ta biya ni benefit ɗina ba da ni aiki shekara 35 har sai na kawo takarda wata non indebtedness daga banki. Ni kuna ganin cewa bashin da banki yake bi na wani abu ne daban, kuma hakki na shekara 35 ina aiki wani abu ne daban. Abin da nake buƙata shine Inspector General ya sani, in bai san ana cikin ana wannan zaluncin ba to ya sani. Ban ga dalilin da zai sa a ce ritayar ka ta zo amma a ce wai sai ka kawo clearance nan ba abin ka bashi. As far as dai ba canjin banki na nema ba. Wancan banki duk da yake biya ni albashi ta nan benefit ɗina zai biyo. Saboda haka ruwansu ne su bani hakkina, banki ya cire abin da ke biya na bashi ya bani balance ɗina.
To Allah ya sa roƙon ya kai ga kunnen masu abin. Can kuwa daga Californiyan ƙasar Amurka inda suke fuskantar ibtila'in wata gobara. Yanzu haka masana sun sake gano cewar akwai yiwuwar ɓarkewar wata gobarar. Wakilinmu Muhammad Sani Uba ya nazarci wannan lamari, ga kuma ƙarin bayani daga bakinsa.
Masu hasashen yanayi a ƙasar ta Amurka sun yi gargaɗin cewa wani yanayin mummunar guguwa haɗe da iska mai ƙarfin gaske da haɗari na barazanar sake haifar da ƙarin gobara a wasu sabbin wurare masu yawa a birnin Los Angeles. Hukumar hasashen yanayi ta ƙasar Amurka ta ce guguwar na iya mai da hannun agogo baya kan nasarar da aka samu ta cin ƙarfin wutar a wasu wurare. An dai yi ƙiyasin cewa gobarar ta janyo asarar da ta kai dala biliyan 275. Gobarar dai zuwa yanzu ta shafe sama da mako guda tana ci ba tare da an iya kashe ta ba, inda ta lalata dubban gidaje da kashe akalla mutane 25.
To Allah ya tsayar a nan, Allah kuma ya magance mana dukkanin bala'o'i. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To madalla. Sabon kwamishinan muhalli na jihar Kano Dr. Dahir Hashim ya ce babban burinsa shine kakkaɓe tilin shara da ya yi wa birnin Kano wasali. Honorable Hashim ya ce babban abin takaici ne yadda mutane ke yin wasarere da shara a mahallinsu. Sai dai ya ci alwashin cewar a yanzu da yake yin aikin nan da ake yi wa lakabi da shara ga mu gare ki, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Amma fa ya ce samun ɗorewar wannan nasara ya dogara ne kacokan ga samun haɗin kan mutane. Har ma kuma ya ja hankalin al'umma da a kula da muhalli.
Abin da muke yi shine mu tabbatar cewa dukkan inda ake da sharan nan da yawa ya zama mun tsaftace shi. Sannan kuma duk inda muka tsaftace ya zama mun kawo su measures in place wanda za su taimaka wajen tabbatuwar tsaftar wannan waje. Yanzu kullum muna ƙoƙari mu ga cewa ya za a yi mu kawo private sectors harkokin sharan nan. Saboda duk inda aka ci gaba a duniya babu inda gwamnati take biyan harkokin shara gabaki ɗaya da kanta. Mutane su suke generating sharan nan, so ya za a faɗakar da su a wayan musu da kai kan cewa mu iya taking responsibility na tsaftar muhallinmu. So muna ƙoƙari mu bijiro da hanyoyi na wayar da kai ta hanyar amfani da kafafen sadarwa.
Honorable Dr. Dahir Hashim na ci gaba da jagorantar aikin kakkaɓe shara a kasuwanni daban-daban tare da ɗaukan matakan faɗakar da mutane kan illolin barin shara barkatai. To wannan kenan. Yanzu kuwa sai batun shelar iyayen 'ya'yan sojoji da ke mamakin yadda fararen hula ke yin gaddama da ƙin shiga bariki neman auren 'ya'yansu saboda ragwanci da tsoro. Wanda bayan waccan shela da muka shaida muku sai gashi kiran nasu ya karɓu. Domin yanzu haka ƙungiyar 'yan tagwaye ta jihar Kano ta amsa kiran, tana mai cewar za su saka lokaci domin shiga barikin tare da tawagarsu ko Allah zai sa a dace.
Hussaini Muhammad shi ne shugaban ƙungiyar, ya ma yi mana ƙarin haske kan wannan ƙuduri nasu na yin tattaki har zuwa barikin alabashi su zaɓo 'ya'yan sojoji.
To mu a nan muna sanar da hukumar barikin sojoji cewar in dai akwai tagwaye mata, to muna ba da shawarar su zo su yi rijista da Twin Brothers and Sisters Empowerment Foundation domin samar da alaƙar nan ta auratayya, tunda yana ɗaya daga cikin ƙudurin ƙungiya auratayya tsakanin tagwaye maza da tagwaye mata. Sannan kuma zai zamto an fito da su cikin al'umma, za su samu ƙawaye mata.
Tun a baya dai ƙungiyar masu dalilin aure ta ce za ta shiga lamarin domin ganin an tsara yadda matan sojoji za su dinga samun mazaje daga fararen hula. Kaga a yi haɗin gambiza kenan. Yanzu kuwa sai labarin ɗalibar nan da ke karatu a wata kwalejin koyon kiwon lafiya da ke nan Kano, inda ta yanke jiki ta faɗi a makarantar da safiyar yau. Wasu daga cikin ɗaliban da abin ya faru akan idonsu sun bayyana cewar fargabar samun cin nasarar jarrabawa ta samun gurbi a kwalejin ce ta sanya zuciyarta ta buga, ko da yake likitoci ba su tabbatar da wannan hasashe ba. Wata ɗalibar kwalejin ta yi mana ƙarin haske kan rasuwar wannan ɗaliba mai suna Rukayya, 'yar asalin ƙaramar hukumar Albasu.
Daman dai normal yanayinta, duk wanda ya kalle ta ya san ba ta da lafiya. Dan kamun mu tafi hutu ma ta ɗan yi cuta. Tana zaune ma normal fa muka je muka yi lecture da ita, mun yi anatomy and physiology. Normal ta yi lecture, sai bayan an fito ta ma gama girki, ta dafa taliya ta ci. Kawai sai ta faɗi. Amma dai ƙalau take yau gaskiya, yau ƙalau ta tashi. Mu mun yi tunanin ma irin ko suman nan ko wani abin ne ya same ta. Cutar ta 'yan mintuna ce kawai. Ta 'yan mintuna ce, ta ajali ce dai, ka san dai yanayin cutar ajali.
A yanzu haka wata majiya daga kwalejin ta ce an kai gawar Rukayya zuwa garinsu domin yi mata jana'iza. Kuma shirinmu na gaba za mu yi ƙoƙarin ji daga bakin shugabannin wannan kwaleji. Allah ya ji kan musulmi. A nan kuma wani binciken masana ne ya bayyana cewa ya gano wani ɓangare daga cikin ƙwaƙwalwar Bani Adama wanda shi ne yake zuga mutane su yi soyayya. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilin Maƙili Garba Disu.
Binciken da Jami'ar Aalto da ke ƙasar Finland ta gudanar a baya-bayan nan ya yi nuni da cewa akwai wata babbar jijiya da ke ƙasan cikin ƙololuwar ƙwaƙwalwar kowane bil'adama, wanda wannan jijiya tana da wasu rassa da ya ƙunshi rukunin soyayyar mutane kamar iyaye, 'yan uwa, mata, 'ya'ya, ƙawaye, samari, 'yan mata da dai sauransu. Kazalika binciken ya nuni da cewa a duk lokacin da mutum ya haɗu da ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da aka jero, sai wannan soyayya ta motsa, yadda mutum zai ji wannan shauƙin soyayya ya taso masa. Amma fa mai sauraro, ba a nan gizo ke saƙar ba, wannan bincike ya ce a duk lokacin da mutum ya gaji da soyayyar wani mutum kamar saurayi ko wata budurwa, to fa akwai sassauƙar hanya da za a bi wajen zuwa asibiti a goge wannan soyayya, tamkar yadda ake goge rubutu akan allo. Yanzu abin tambayar a nan shine, shin dama soyayya a kai take ba a zuciya ba? Kuma a wanne asibiti za a fara yin wannan aiki na cire soyayya a ƙwaƙwalwar mutum a faɗin duniya? Shin ko in Najeriya na daga cikin waɗanda za a fara yin gwajin wannan aikin a kansu? Ko kuma shin asibitocinmu na da ƙwarewar da za a iya wannan aiki a cikinsu? Kuma za a iya gudanar da wannan aikin yadda ya kamata ba tare da an samu matsala ba? Waɗannan tambayoyin dai su ne suke zuwa zuciyar kowanne mutum musamman a nan Najeriya waɗanda suka ci karo da wannan bincike na Jami'ar Aalto da ke ƙasar Finland.
To lallai fa. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Sadiku Ibrahim, wanda mahukunta a asibitin koyarwa na Malami Kano ke neman naira 607,000 domin yi masa aiki. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta Ibrahim Abubakar, wanda mahukunta a asibitin idanu na Makka ke neman naira 1,406,000 shi ma domin yi masa aikin gilakoma. Ya ce ba shi da hali, don haka suke roƙon ku bayin Allah a taimaka a ceci rayuwarsu. Da fatan bayin Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da Zinnira Garba Balladi za ta shigo domin karanto mana wasiƙa ta takaico.
Ni dillali ne, sana'a ta bayar da gidajen haya ko na siyarwa. Sama da shekara 7 ina wannan sana'ar. In dai mutum ya zo yana neman gidan haya, bana wani bincike in dai da kuɗinsa a hannu kuma zai bani sallama ta. Wata rana wani mutum ya zo yana neman gidan haya kuma aka yi sa'a akwai gida a hannuna. Muka je na nuna masa, muka daidaita ya biya. A zahiri yana da siffar kamala, ashe kura ce da fatar akuya, domin kuwa mai laifi ne, hukuma na neman sa ruwa a jallo, shi yasa ya yi basaja ya canja muhalli domin ya ɓace wa hukuma. Mai sauraro, in taƙaice maka zance, Baiwa wannan mutum gida ya zame min masifa. Domin kuwa na sha wahala ƙwarai da gaske, har gidan yari aka kai ni kafin daga bisani a gane ba ni da alaƙa da shi. Da fatan wannan zai zama darasi musamman ga 'yan uwa dillalai masu ba wa mutane haya ba tare da bincike ba.
Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Amina Abdu Baka Noma da Bashir Sharfaɗi. Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Samira Sa'ad Zakire ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.